بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadus Salihin na al'imam Abu Zakariya Annawawi. A yau insha Allahu za mu yi darasi na 72. Kuma haka ne ko? Ko da uku ne? To, darasi na 73. Kuma za mu tashi babun fi man sanna sunnatan hasanatan aw sayyi'a. Babin da ke bayani dangane da hukuncin wanda ya sunnanta sunna mai kyau ko kuma ya sunnanta sunna wacce take mummuna. Wato falalan wanda ya raya wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacce ba yi aiki da ita ba ko aka bar aiki da ita, sai ya zo ya raya ta, ma'ana ya aikata ta aikace, wasu suka gani suka yi koyi da shi. Wannan yana da lada mai yawa, za a ba shi adadin ladan dukkan wanda suka yi aiki da wannan sunna, kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kuma munin aikin wanda ya sunnanta mummunan aiki, wani saɓon Allahn da an manta da shi ko mutane ba sa yi, sai ka zo ka yi, sai wani ya gani ya kwaikwaye ka yana yi, to kana da alhakin wannan aikin da alhakin dukkan wanda ya aikata wannan aikin, amma su ma alhakin su yana nan. To wannan shine ma'anan man sanna sunnatan hasanatan ko kuma sanna sunnatan sayyi'atan. Saboda abin da ake nufi da sunna shine at-tariqatul mu'tada, hanyar da aka saba bi, hanyar da aka saba bi. To kaga wannan hanyar ko za ta iya zama kyakkyawa ko ta zama mummuna. Idan abu mai kyau kake yi wani ya gani ya kwaikwaya, ka sunnanta abu mai kyau. Idan abu mara kyau ne kai wani ya kwaikwaye ta, ka sunnanta mummunan abu. To abin da ake buƙata dai dan adam ya zama abun koyi wajen ayyuka na alkhairi, kar ya zama abun koyi wajen ayyuka na sharri. Imam an-Nawawi ya ce qala Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Suratul Furqan. Anan Ubangiji ta'ala yana faɗan siffofi ne na bayin Allah a cikin Suratul Furqan, wanda ya fara bayanin su tun daga inda ya ce wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, har zuwa ƙarshe. Allah ta'ala ya ce wallazina yaquluna rabbana, muminai bayin Allah na gari su ne waɗanda suke faɗa a cikin addu'o'insu, rabbana hablana min azwajina, ya Allah ka ba mu ƙurrata ayunin, farin ciki, sanyin idaniya shine farin ciki, min azwajina, daga matayenmu, wa zurriyatina, da kuma ‘ya'yanmu da jikokinmu. Wato ya Allah ka faranta mana rai da matayenmu da ‘ya'yanmu da jikokinmu. Wato ya Ubangiji ta'ala ka sanya matanmu su zama nagari, su zama mutanen kirki, matan kirki, ta yadda in mun gansu za mu yi farin ciki, mu ji daɗi. Wayannan iyalanmu ne bayin Allah na gari, masu bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine zai faranta mu rai. Sannan wa zurriyatina, zuriya su ne ‘ya'ya da jikoki. Ya Allah ka faranta mana rai dangane da ‘ya'yanmu da jikokinmu, wato ka mai da su yara na gari, mutanen kirki bayin Allah, ta yadda in mun gansu za mu yi farin ciki, za mu ji daɗi. Shine ma'anan ƙurrata ayunin. Sai ce waje anna lil muttaqina imama, ya Allah ka sanya mana, ka sanya mu kuma imaman, shugabanni, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Wato mu zama abun koyi ga masu tsoron Allah, wanda mu mun gyara halayenmu, ko masu tsoron Allah ma suna kwaikwayon mu wajen ayyukan alkhairi.
Allah ka sanya mu zama haka. Idan har ya zama masu tsoron Allah suna koyi da kai, to kaga kai kafi su tsoron Allah kenan. Allah ta'ala ya taimake ka, ka zama mutumin kirki ne, shi yasa masu tsoron Allah suke koyi da kai. Abdullahi bin Abbas ya ce abin da ake nufi da wannan ayan, su bayin Allah na gari suna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya matansu da ‘ya'yansu suna aiki na ɗa'ar Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda zai faranta musu rai a duniya da lahira. Ƙurrata ayunin, sanyin idaniya, idonsu ya sanyi, ma'ana ya yi farin ciki. Idan abun farin ciki ya same ka, to idon ka sanyi yake yi, ba zafi. Ko kuka kai in na farin ciki ne, hawayen sanyi suke yi. In ko abun baƙin ciki ne ya same ka, to idon ka dai yi zafi, sannan idan kai kuka hawayen kuma da ɗumi za su fito saboda zafin idon. To shi yasa an ce sanyin idaniya, to farin ciki kenan. To ya Allah ka sanya su su zama masu faranta mana rai duniya da lahira. Idan suka zama nagari, in ka gansu ka ji daɗi, ka yi alfahari da su, har ka dinga nuna mutane, ai wannan yaro na ne, wannan ‘ya'yana ne, wa'annan jikokina ne. In ka gansu kana jin daɗi, sun zama bayin Allah nagari, sun zama masu amfani. Amma idan suka zama ba nagari ba, suka lalace, to za ka ji kunyan ma nuna suka ce ‘ya'yanka ne, ballantana ka ce jikokinka ne ko matanka ne. Ba za ka so ma a gansu kusa da kai ba, saboda abin zai ɓata maka rai, zai haifar maka da baƙin ciki da damuwa. Ka ga ɗanka yana shaye-shaye ko jikanka, ko ya zama ɓarawo ko ɗan fashi da makami ko wani ɗan ta'adda ko wani fasiki, to ba za ka gan shi kai farin ciki ba, kuma ba za ka yi alfahari da shi ba. Amma idan nagari ne, to za ka yi alfahari da shi, za ka yi farin ciki da shi. To bayan Allah nagari suna wannan addu'an. To wannan addu'a tana da muhimmanci. Mutum ya dinga roƙon Allah ta'ala ya ba shi mata nagari da ‘ya'ya nagari, ko Allah ta'ala ya gyara masa matansa su zama nagari, ‘ya'yansa ma su zama nagari, ko da ɓatattu ne. Sannan addu'a ta gaba kuma, waje an lil muttaqina imama. Ya Allah ka sanya mu mu zama shugabannin masu tsoron Allah, wato mu zama abun koyi wajen masu tsoron Allah. Idan ka zama mai aikata alkhairi, mai tsoron Allah, to masu tsoron Allah za su yi koyi da kai. In ka aikata abu ko wasu san me hujjanka ba, sai su kaddara wannan abu mai kyau ne kawai sai su yi shi. Shi yasa idan malami ya lalace, to kuma mutane da yawa za su lalace. Iza zalla alimu zalla alamu, haka ya zo a hadisi, idan malami ya kauce hanya, to mutane su kauce hanya. Don wani shi ba lura, ba wai hujjanka yake ne ba, ke kai wani ma yayi kaza shikenan, ba sai an tsaya ana tambayan ka ba. In baka yi ba ne ake shakkan halal ne ko ba halal ba, amma in ka yi to su auren su halal ne. To sai mu ce ji tsoron Allah don ya zama abun koyi ga masu tsoron Allah. Ma'ana dai su zama hudatan muhtadin, shiryayyu masu shiryarwa. Kai ka shirya kuma kana kiran mutane zuwa ga shirya, du'atan ila alkhairat, ka zama kana kiran mutane zuwa ga wato ainihin alkhairi. Domin kana zama shugabannin masu tsoron Allah idan kana kiran mutane zuwa ga alkhairi ne. Kamar yadda wani ya ce, Ababakarin da'autuka law ajabta ila ma fihi hazzuka law aqalta ila ilmin tasiru bihi imaman muda'an in amarta wa in nahaita. Sai ina kiran kai zuwa ga ilimi, zuwa ga abin da kake da rabo a cikinsa, da za ka amsa mini, zuwa ga ilimi wanda za ka zama shugaba a cikin al'umma in kana umarni da hani, kana cewa i mai kyau, bari idan abin mara kyau ne. To shugabanni masu tsoron Allah su ne hudatun muhtadun du'atun ila alkhairat, wato masu shiryayyu masu shiryarwa, ko masu shiryarwa shiryayyu masu kira zuwa ga ayyukan alkhairi. Ya zama wato shiryan tasu ta ta'adda ila ghairihim, tana naso tana ƙetarewa har zuwa waninsu. Shi ya shirya kuma shiryansa ta amfani wani. Wannan shine zai zama ladanka zai fi yawa, amfaninka zai zama mai yawa a cikin al'umma, saboda kai Ka gyara kanka kuma wani yana gyaruwa da sababinka. To irin wayannan mutanen sun fi dubbunnen mutane a cikin al'umma amfani. Mutum ɗaya a cikinsu ya fi dubbunnen mutane amfani a ciki. Shi ne wake cewa annasu minhumu alfun ka wahidin wa wahidun ka alfin idza amrun ana. A cikin mutane za ka samu mutum 1000 ba su kimansu bai wuce mutum ɗaya ba. Mutum ɗaya za ka samu kimansa ta kai ta mutum 1000 idan al'amari ya kai al'amari. Irinsu ne idan mutum ya faɗi ya mutu saboda amfanin da yake wa al'umma da iliminsa ko da mulkinsa ko da dukiyarsa ko da wani ƙoƙarinsa, to sai ya zama jama'a da yawa ne suka samu matsala suka halaka. Wa ma kana qaisun hulkuhu hulka wahidin walakinahu bunyanu qaumin tahaddama. Yace qaisu mutuwansa ba mutuwan mutum ɗaya ba ne, ginin al'umma ne rushe, kaman gari ne gaba ɗaya rushe kawai, ya halaka masu shi. To da mutum ya zama shugaban masu tsoron Allah, to yana da amfani a cikin al'umma, rashinsa kuma an rasa jama'a da yawa ne. Yace wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ce waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina, suratul anbiya. Muka sanya su shugabanni ne yahduna bi amrina, wanda suke shiryar da al'ummanmu. Kaga dukkan wanda ya zama yayi aiki wani ya kwaikwaye shi, to ya sunnanta sunna mai kyau kenan. Mutumin kirki ne har mutane da yawa sun zo mutanen kirki saboda shi. To haka nan kuma masu shiryar da al'umma, masu da'awa zuwa ga addinin Allah, wanda ana buƙatan su a koyaushe fiye da yadda ake buƙatan abinci da abun sha. Yasa Ubangiji ta dace wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Idan jama'a ta rasa masu da'awa, masu umarni da kyakkyawa ake hana munanan ayyuka, to ba su da rabo kenan. Wanda suke da wannan su ne masu rabbanta. To a nan Ubangiji ta'ala yana magana dangane da annabawan Allah, Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub. Yace shugabanni ne da suke shiryar da mutane da umarnin Allah. Dan farkon ayan da take kafin ta, Allah ta'ala ce wa habna lahu ishaqa wa Yaquba nafila wa kullan ja'alna salihin. Sai ce wa ja'alnahum a'immatan, wa ja'alnahum a'immatan bi amrina yahduna bi amrina wa auhayna ilaihim fi alkhairati wa iqama salati wa ita az-zakati wa kanu lana abidin. Allah ta'ala da ya ba da kissan Annabi Ibrahim ya ce mun bashi Annabi Ishaq, sai muka ƙara masa Annabi Yaqub. Annabi Ishaq ɗansa ne, Annabi Yaqub jikansa ne. Allah ya ce dukkanin su mutanen kirki ne, wa kullan ja'alna salihin, duk mun sanya su mutanen kirki. To sai ya ce kuma wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina, sai muka sanya su suka zama shugabanni masu shiryarwa da umarninmu da wahayinmu. Muka musu wahayin ayyukan alkhairi, tsaye da sallah, ba da zakka. Yace dukkaninsu sun kasance masu ibada ne. Wa kanu lana abidin, mu kaɗai suke bautawa. Ce yasa suka zama shugabanni waɗanda ake koyi da su a cikin ayyukan alkhairi gaba ɗaya, a cikin ayyukan alkhairi. Haka nan Ubangiji ta'ala ya yabi wasu daga cikin Banu Isra'il, malaman su na gaskiya, masu kiran mutane zuwa ga tafarki na gaskiya. Yace wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina muqinin. Yace mun sanya wasu daga cikin su sun zama shugabanni wanda suke shiryar da mutane, suke kiran mutane zuwa ga shirya. Amma sun samu wannan shugabancin da sababin abubuwa guda biyu. Lamma sabaru, yayin da suka yi haƙuri akan riƙo da gaskiya, sannan wa kanu bi ayatina yuqinun, suka yi yaƙini da ayoyinmu, sun yadda da ayoyin Allah ba sa shakka, kuma suna haƙuri akan riƙon gaskiya ko kira zuwa ga gaskiya, sai suka zama shugabanni ne masu shiryarwa. To wannan ko da shine ake samun shugabancin addini. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce bis sabri wal yaqini tunalu al imamatu fid din. Da haƙuri da yaƙini ne ake samun wato shugabanci a addini. Sai ka haƙuri akan riko da gaskiya, kuma kana da yaƙini akan abin da kake kira zuwa gare shi gaskiya ne, baka shakka zuwa gare shi, baka shakka akan ko a cikinsa, to sai ka zama shugaba na addini. To dukkan waɗanda ko suke kira zuwa ga addini, to ai suna sunnanta sunna mai kyau kenan, don suna ɗora mutane akan sunna ta Ubangiji ta'ala da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
An Abi Amrin Jarir ibn Abdullahi radiyallahu anhu qala kunna fi sadri an-nahari inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam faja'ahu qaumun uratun mushtabin nimar aw al-aba'i متقلد السيوف عامتهم من مضر بل كلهم من مضر، فتمعر وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم لما رأى بهم من الفاقة، فدخل ثم خرج فأمر بلالا فأذن وأقام فصلى ثم خطب فقال: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة إلى آخر الآية، إن الله كان عليكم رقيبا. والآية الأخرى التي في آخر الحشر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، تصدق رجل من ديناره من درهمه من ثوبه من صاع بره من صاع تمره حتى قال ولو بشق تمرة. فجاء رجل من الأنصار بسرة كادت كفه تعجز عنها بل قد عجزت، ثم تتابع الناس حتى رأيت كومين من طعام وثياب، حتى رأيت وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم يتحلل كأنه مذحبة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها من بعده من غير أن ينقص من أجورهم شيء، ومن سن في الإسلام سنة سيئة كان عليه وزرها ووزر من عمل بها من بعده من غير أن ينقص من أوزارهم شيء. رواه مسلم. وانا حديث دقا أبو عمرو شيني جرير بن عبد الله البجلي كنا رضي الله عنه الله دي شكالة كنا في صدر النهار، mun kasance a farkon yini. An ce sadru shay'i ai awwaluhu, ana cewa sadrul islam farkon musulunci kenan, sadrun nahari farkon yini kenan da hantsi. In duk inda ka ji an ce maka abu musaddar to ya zama a farko farko kenan. Wa rubba ta'ti abadan musaddara wala yali halismu illa nakira, yaji mai mulha. So a sadrun nahar farkon yini, inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam muna wajen manzala sassama da hantsi, sun zo suna ɗaukan karatu. Faja'ahu qaumun uratun, sai wasu mutane tsirara suka zo mutu, wato kusan tsira ko kace tsirara tsirara, ai shibhu uratin kenan. Ka san ko ba su zo tsirara ba kan gaba ɗaya, amma dai yanayin irin kayan da suka sa to kaman tsiraran suke. Faja'ahu qaumun uratun, sai wasu mutane tsirara suka zo masa tsirara tsirara, mushtabin nimari, suna masu yayyanka burgunansu ko mayafansu, zanin da suka ɗauran ma sun yayyanka shi bai isa ba, a ba wannan a ɗan wannan a ɗaɗɗaure nan, kamar mutum da ya zo maka duk rigansa faci, ko ita ina faci. Wato da na faɗi facin nan kwanakin ba muna tattaunawa da wani mutane da suke kukan talauci talauci ana cikin wahala. To da muka koma can ba sai muka ga mutane yanzu suna cikin wadata. Yanzu mutum nawa ne za ka duba rigansa ka ce akwai faci, wanda wai za a ce ta yayyage ya je ana ta ɗinke masa ana faci a yanka nan a ƙara nan kuma yana sa ta a haka? Mutum nawa ka sani? Wani tela ne yanzu yake faci? Sai dai in kan ɗinki ne ya abun nan a ɗinke maka. To amma da fa mutum nawa za ka nuna duk rigunansu da wandunansu faci ne, wurin ya mutu an yanko wani ƙyalle an zo an jona an haɗa. Yanzu wani ma ƙilin an ce masa facin ma shi bai san ma me facin ba, bai sani ba a yanzu matasa matasan nan. To da kuma dumu dumu cikinsa ake. To shi yasa mu daina kukan ƙarya, mu gode wa Allah ta'ala a bisa ni'imar da ya mana ta wadata. In riga ta yage ta yanda bara ta ɗinku ba, ba kan ɗinki ba ne ma ai kaga kawai ba amfani da ita, bara ta kai ga ta mutu har ana wannan facin ba. To wannan mutane sun zo da irin wannan kayan a yayyage, an yaga nan an ɗaure nan an haɗa nan, wancan ya ɗau wannan ɓangaren wannan, a haka suka zo saboda tsabar talauci, tsabar talauci. Annimar suka ce jam'u namira, wato jam'i ne na namira. Namiran nan kuma ana nufin thiyabu sufin lahu khututun tushbihu namri, tushbihu namri, namir, wato shine wani tufafi na gashin abun nan, gashin tinkiya wanda yake da zane-zane wanda ya kama da damusa, irin zane-zanen jikin damusa. To shine su akwai suna tare da irin wannan, amma duk yayi kace-kace ya yayyage, sun yayyaga shi.
Awil aba'i, ko kuma abaya. Mutaqallidi suyuf, suna rataye da takubansu. Ammatuhum min Mudar, mafi yawansu daga kabilan Mudar ne. Sai ce bal ba ma haka ba, kulluhum min Mudar, dukkaninsu ma daga kabilan Mudar ne gaba ɗayansu. Mudar babban kabila ce ma a cikin kabilan Qurayshawa, babban kabila ce. Sai ce fatama'ara wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fiskan manzala sama sai ta canja, ya shiga damuwa, lima ra'a bihim min alfaqa, saboda abin da ya gani na talaucin da suke tare da shi, alamun talauci. Kaga da daga rigan mutum ne ake gane talaucin ai, ko da yake yanzu ma ana iya gane, amma dai ba sosai ba. Ga rigar mutum ta diddige, ta tsufa, ta tsufa, tana yagewa, to galibi wannan alaman faƙa ne. Kaga alaman yunwa a tare da shi, duk alama ne na me? Na talauci. Duk alaman talauci ne. Tamshi wa qad athqala al-imlaqu mamshaha, athwabuha rathatun warrijlu hafiyatun wad-dam'u tuzrifuhu min khaddi aynaha, laqituha laitani ma kuntu alqaha. Saboda haka abun nan alaman tafiyansa yayi nauyi, ga alaman yunwa, ga alaman duk tubabinsa sun zama wani iri, to alaman talauci kenan. Amma yanzu ina tabbatar muku akwai ƙasashen da in ka je wallahi baka isa ka gane talaka ta hanyar riga ba, duka rigunan su iri ɗaya ne, ba wanda zaka gan shi da wata diddigaggiyar riga. Sannan kuma ba wanda zaka ga alaman yunwa a tare da shi, wai kaga ya wani koma ɗaya ko ya koɗe ko ya dukkan su kowa a ƙoshe yake. Abinci ba matsalan su ba ne, riga ba matsalan su ba ne. Sai dai ka gane mai kuɗi ta hanyar motarsa mai tsada ko kuma gidansa, ko motar ma ba wanda bai da shi. A wasu ƙasashen kowa inda ka san silifas mutum yake da silifas da zai sa ya tafi, to yana da mota. Sai dai a ce ta wace ta wance ta fi tasa, ta wane ta fi tasa tsada. Ba yunwa a jikinsa. Inda za ka je gidan talakan mai kuɗi a fito maka da abinci, haka gidan talakan ma za a fito maka da wannan abincin. To kaga kenan akwai ci gaba, amma lalle akwai ƙasashen da suke cikin yunwa kam da ka gani. To amma dai Najeriya a Afirka dai, a Afirka an ce bai wuce ƙasa uku ne suka fi mu ba. Ka ga dai mutum ka gan shi alaman yana jin daɗi ba a koɗe yake ba. To Najeriya muna daga cikin ƙasashe na gaba-gaba a Afirka. Ƙasashen da za su fi mu ba za su wuce guda uku ba ne. Sai mu gode wa Allah ta'ala a bisa wannan. Duk da cewa akwai matsalolin, ba ce babu ba, amma dai mu gode wa Allah don ya ƙara mana ni'imominsa. In mu duba kuma wasu ƙasashe wanda ba su da rigan sawa, duk a rame suke gaba ɗayansu in ka gansu. Jikinsu gaba ɗaya baya ƙyalli, a koɗe yake, duk muna sani kuma muna tare da su, maƙwabtanmu ne. Ƙasashe diwa ga sunan da ka gansu abun tausayi. Ko aikin haji ka je in ka dinga ganin su sai ka tausaya musu, riga mai kyau ba su da shi. Kuma suna da wadatan da har sun biya Makka, alhazai ne, amma kuma gansu abin tausayi ne. To kaga sai mu gode wa Allah akan a bisa irin wayannan ni'imomin. Mu gode wa Allah don Allah ya ƙara mana wato ainihin ni'imominsa. To maza sama da ya ga wannan tsananin talaucin sannan sai fiskansa ta canja, wato hankalinsa ya tashi kenan saboda tausayawa al'ummarsa da yake yi. Ya ga suna cikin wani hali, in kana da tausayi to in ka ga wani cikin wani hali sai kuma ka ji tausayinsa, hankalinka sai ya tashi. Fadakhala thumma kharaja, manzo sama ya shiga cikin gida sai sake fitowa. Taƙila ya je duba ko akwai wani abu da zai kawo musu na abinci ko na taimako, sai ya sake fitowa. Kaga yanzu idan kai kana da tausayi kaga wani miskina wacce sai ka shiga gidanka kaga to me zaka bashi, sai ka sake fitowa. Idan wani mara bai da abinci ne sai ka shiga ko akwai ragowar abinci a gidanka, kana fitowa sai ka bashi. To manzo sama haka yake, ya shiga ya fita. Fa amara Bilalan, sai umurci Bilal, fa adhana, sai ya kira sallah. Wa aqama, yayi iqama, fa sallah. Manzo sama yayi sallah wa mutane, sallan azhar ne. Sai musu sallan azhar, thumma khadaba, sannan sai ya kama khutuba, ya kama wa'azi. Wannan idan wani abu muhimmi ya faru a cikin al'umma yana da kyau shugaba ya tara jama'a ya faɗakar da su, ya yi musu nasiha. Yanzu ai za a yi nasiha ne, wayannan mutane suna buƙatar taimako, a taimaka musu. Da wasu talaka suka shigo Madina babu yanda suke a lokacin layya, ga alaman yunwa a tare da su, Manzon sama ya ce kar wani ya kuskura ya aje naman layya sama da kwana 3. Kaga dole a dinga fitowa ana taimaka musu. Suka ci suka koshi, da shekara ta zago ya ce in kaga dama ka ajiye sama da kwana 3, dama na hana ku ne saboda wa'annan fakiran da suka shigo Madina bara, to bana kuma babu su, kowa ya ajiye naman sa yanda yake so, ka ci kai sadaka ka ajiye. Kaga wannan shine shugabanci kenan. To yana da kyau wani abu ya faru a yi huɗuba, shugaba ya tara jama'a ya yi bayani cewa gashi gashi a taimaka bayin Allah. Misali lokacin da abin da aka shingace mutane a cikin gidajensu saboda corona, ya kamata ana faɗakarwa masu kuɗi su taimakawa talakawa. Ga masifa ta shigo, wani kullum sai ya fita zai samu abincin yau, wani kuma na gobe sai ya fita yau ya samu. Don Allah a taimaka, a taimaka. To amma yanzu mutanen mu taimakon ma aka bayar a riba shi ma sai a cinye, ba za a riban ma. Wai taimakon corona na rage raɗaɗin corona wai sai yanzu ne ake riba shi wai. Kaga wanda ya mutu ya mutu kawai kenan ko? Wanda ya ƙone ya ƙone, wanda ya karye ya karye. Wai sai yanzu ne wai yanzu ma fa sai dai ka ji can an ɗan riba kaza, an ɗan wai yanzu ne wai a ɗauko ɗan taliya guda biyu, da wani ɗan ledan magi, da wani ɗan shinkafa an ɗan ƙulla shi kaɗan, wai raɗaɗin corona. Ihu bayan hari kenan. A lokacin ne ya kamata, ba ƙasashen Larabawa nan muna gani a lokacin ne ake zuwa gida-gida ana ribawa. Nambobi aka watsa, dukkan mai buƙata ya kira wannan namban. In ka kira ina ne adres ɗin gidanka, ka ba da adres ɗin gidan naka, kawai sai ka ga mota ta zo an kwankwasa maka, ka buɗe a miƙa maka a wuce. Duk mabukaci wanda ba buƙata kuma kaga bai zai nema ba. To amma mu ina akwai wannan tsari ne, kuma inda za a yi shi wani ma bai da bukatan mawadacin ne zai ce a kawo masa abin da zai zama warwaso, sai a kama waso son abun kawai. Wani ta tara shi, ta tara shi, in corona ta kare ya kai kasuwa ya je ya sayar, wani kuma gashi yana mutuwa da yunwa. Su kaga muna bukatan nasiha da tarbiya, amma su wani in baka da buƙata ba ka nema ba ma. To shugabanni su da su gyara wannan abu, talakawa kuma su gyara halayensu su ji tsoron Allah. Faƙala sai manzo sama ya faɗa a cikin hudubansa ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku mutane ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Wato ku bauta Allah ta'ala shi kadai, ku ji tsoronsa. Shi ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shine Annabi Adam alayhi salatu wassalam, shine Abul Bashar, baban mutane. Yace ila akhiril aya, ka karanta har zuwa ƙarshen aya. Zuwa ƙarshen shine ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya kun da kuka imani ku ji tsoron Allah da ya halicce ku daga rai guda ɗaya, wa khalaqa minha zawjaha, ya halicci matan wannan ran daga gare shi, wato ya halicci Hawwa'u daga wani ɓangaren jiki na Annabi Adam. Sannan daga nan wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, sai aka dinga hayayyafa kuma Allah ta'ala ya yada mazaje da yawa da mata da yawa daga Annabi Adam da Hawwa'u, su ne iyayen mutane gaba ɗaya. Ubangiji ta'ala ce ku ji tsoron Allah, inna Allah kana alaikum raqiba, Allah yana kula da ku, ya san me kuke aikatawa. In ka ɓoye wa ɗan adam baka isa ka ɓoye wa Allah ma, Allah yana ganin ka. Wala tahsabanna Allah yaghfulu sa'atan wala anna ma tukhfi alaihi yaghibu. Kar kai tamanin Allah yana rabkana koda da sekon ɗaya ne. Kar kai tamanin abin da kake ɓoye masa zai ɓoye wa Allah, bai zai ɓoye wa Allah ba, sai dai ka ɓoye wa ɗan adam ɗan uwanka. To in ko bai ɓoye wa Allah ba, Allah zai kama ka da shi. Ka ji tsoron Allah. Manzo sama ya fara gargaɗi da a ji tsoron Allah kafin ya ce a yi sadaka. Ku ji tsoron Allah. Mutum ya ji tsoron Allah shikenan zai iya ba da sadaka din. Yace wal ayatul ukhra allati hiya akhiru hiya wal ayatul ukhra allati fi akhir al hashr, da kuma aya ta ƙarshe wanda take cikin ƙarshen suratul hashr, ita ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Wato ayan da take wajen ƙarshe ƙarshe kenan ko, amma ba ita ne a ƙarshe ba, sai dai a shafin ƙarshe take. Wal abin nan Ubangiji ta ala cewa ya ladina amanu, ya ku da kai imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wal tamzur nafsun ma qaddamat lighadin. Mutum ya duba me ya gabatar don gobe kiyama. Rai ya duba me yayi ne wanda zai ci ribansa gobe kiyama. Ka duba ka gani wani abu kai na aikin lada wanda zaka samu ladansa ranar kiyama ya kai ka aljanna ya cece ka daga wutar jahannama. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin Wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ku ji tsoron Allah, Allah ya san abin da kuke aikatawa. Kai wa kanka hisabi tun a nan duniya kafin a je lahira. Ka duba cikin ayyukanka da kake a duniya, wanne ne na lahira, wanne ne kake tamanin zai cece ka ranar alkiyama, wani aiki ne kake tunanin zai cece ka ranar alkiyama, za ka samu tsira da sababinsa. Ka binciki ayyukanka, kana da kyawun ayyukanka da sun kai su shigar da kai aljanna, su tsiratar da kai daga wutar jahannama? Dole ka yi wannan. To kaga dole ka zama kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana aikin haji in kana da hali, kana sadaka, kana kyautata bayan Allah, kana ibada, kana zikirin Allah. Sai kai tunani me kake yi kai, ko dai kawai sharholiyanka kake a duniya. To da manzo su ma ya gargaɗe su da wa'annan ayoyin, sai kuma ya ce tasaddaqa rajulun min dinarihi, lalle mutum yayi sadaka daga dinarinsa. Nan tasaddaqan nan khabarun ne urida bihi al-insha, inji malamin balaga, inda al-bulagha. Kaga tasaddaqa rajulun, wani mutum yayi sadaka min dinari, daga dinarinsa. A'a, abinda ake nufi tasaddaqa rajulun min dinari, ay liyatasaddaq rajulun min dinari, wani lalle mutum yayi sadaka daga dinarinsa, wato daga kuɗin da yake hannunsa. So da haka a nan khabarun ne bi ma'ana al'amr, labari ne aka ce wane yayi sadaka, amma na nufin an bashi umarni yayi sadaka. Wato wannan yana ƙarfafa umarnin ne, kamar ma an bashi umarnin har ya ɗabbaka ne. Shine aka ce wani mutum yayi sadaka da dinarinsa, ma'ana yayi sadaka da dinarinsa, kamar ma an bashi umarnin har ya ɗabbaka ne. Wannan yana da yawa a cikin Qur'ani da hadisai. Ubangiji ta yana cewa wal walidatu yurdaina auladahunna hawlaini kamilain liman arada an yutimma rida'a. Fassaran zahirinta shine iyaye mata suna shayar da 'ya'yansu shekara 2 ga wanda yake son ya shayar. Ta kaga wannan kamar labari ake baka ga wanda yake son ya cika shayarwa, amma abin da ake nufi iyaye mata lalle su shayar da 'ya'yansu iya shekara 2 kawai ga wanda take son cikawan, amma kar a wuce. Za a iya gazawa amma ba za a wuce ba. Kaga umarni ne kenan, domin da labari ne da sai zama za ta iya shayar da ɗanta sama da shekara 2, amma tunda umarni ne haramun ne ta wuce shekara 2 wajen shayar da yaronta, sai dai ƙasa da shekara 2 amma ba sama ba. To khabarun ne urida bihi al-insha, labari ne mai ma'anan umarni. Tasaddaqa rajulun min dinarihi, lalle mutum ya sadaka daga dinarinsa, min dirhamihi, da dirhaminsa, in dirhami ne a nunka ka bayar fi sabilillah. Nan ana cewa a tara sadaka ne za a taimaki wayannan bayin Allah. Min thawbihi, mutum ya sadaka daga tufafinsa, tunda ba su da tufafi a kawo riguna a zo a ba su. Min sa'i burrihi, mutum ya sadaka daga kwanon awo ko sa'i na alkamansa, dan ragowan abincin gidanka ka ɗauko wani abu kai sadaka. Wa min sa'i tamrihi, mutum ya sadaka daga sa'i na dibinonsa, kwanon dibinonsa, ka ɗauko wani abu ka bayar fi sabilillahi. Hatta qala walau bi shiqqi tamra, ya dinga lissafa ya ce kai ko da da tsagin dibino ne mutum ya zo ya sadaka, ko da da tsagin dibino ne. Wato in ka rasa sai ɗan dibino kwa ɗaya kake da shi, ka da bukatansa ka tsaga biyu sai ka ba da rabi, walau bi shiqqi tamra. Wannan maza su ya sha buga misali da irin wannan a cikin Sahih Muslim, a Sahih Bukhari. Manzo sun ya ce la yattaqiyanna ahadukum an-nar walau bi shiqqi tamra fa in lam yajid fa bi kalimatin tayyiba. Lalle ɗayan ku ya ji tsoron ya kare kansa daga shiga wutar jahannama ko da da sadaka ne da tsagin dibino. In ko baka samu ko tsagin dibino ba, to kai kalma mai kyau don ka tsira daga wutar jahannama. Kaga mafi ƙarancin sadaka kenan, ka dan tsaga dibino biyu ka ba da rabi. To in kana da fiye da dibinon fa, sai ka bayar gwargwadon abin da Allah ya fore maka. Ba a ce ka bayar duka ba, wani abu za ka ɓantaro cikin dukiyanka ka bayar fi sabilillahi. Sannan a cikin Sahihi Muslim manzal sama ya ce man istata'a minkum an yastatira minan nari walau bi shiqqi tamratin falyaf'al. Duk wanda yake da ikon ya tsare kansa daga shiga wutar jahannama ko da da tsagin dibino ne yayi, ko da da tsagin dibino ne. A ce ka ce baka samu abin da zaka ba da sadaka fi sabilillahi don kare kanka daga wutar jahannama sai tsagin dibino, to ka ba da tsagin dibino. Kenan sadaka yana hana shiga wuta. Sadaka fi sabilillahi da yawa mutane ba sa yi, sun ɗauka wa yin sadakan zai cinye maka dukiyarka ne.
Ai duk marowaci ya haɗu da wahala a duniya. Dukiyan ta tauye ɗin ko tana nan ɗin ba za ta yi albarka ba. Allah ya ɗora maka damuwoyi kala kala saboda kai marowaci ne, ba za ka iya kyauta ba, ba za ka iya sadaka ba, ba za ka iya zumunci ba. Ta yaya za ka ji daɗin rayuwanka? Ba zai yiwu ba. Duk wanda bai da zumunci, baya kyauta, baya sadaka, ba zai ji daɗin rayuwansa ba, a cikin wahala yake. To da haka ka ji tsoron Allah, ka kare kanka daga wutar jahannama da yin sadaka. To da manzo sama yayi wannan wa'azin, yayi wannan gargaɗin, faja'a rajulun min al-amsari bi surratin, sai wani mutum ya zo, kadat kaffuhu ta'jizu anha, tafin hannunsa ya kusa ya gajiya, ba zai iya ɗaukan wannan jakan ba, bal qad ajazat, kai ma tafin hannunsa ya kasa. Ba ce me a ciki ba, amma a galibi in ka ji an ce yar jaka to kuɗi ne a ciki, dinari ko dirhami, surra. Saboda haka da ƙyar da ƙyar yake ɗaukan kuɗi, kawai mutum ya je ɗebo wasu miliyoyi na kuɗi, da ƙyar da ƙyar yake ɗaukan su sai ya kawo fi sabilillahi. Haka wani mutum ya daga cikin Ansarawa. To wannan fa dai sunnanta sunna mai kyau. Yace summa tataba annasu, sai mutane suka dinga bibiya, ka gani suna kawa. Shine ma'anan man sanna sunnatan hasanatan. Kar wani ya je ya ce muku wai bid'a akwai mai kyau akwai mara kyau. Ai wannan umurni ne na manzo Allah sallallahu alaihi, sunna ne abun dama ya ce a kawo sadaka, sai wani ya fara kawowa, wani ya gani shi ma ya ɗauko. To kaga ya al'adanta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai shine ya kirkiri abun ba. Yace thumma tataba annasu hatta ra'aitu kaumaini, mutane suka dinga bibiya har na ga wasu masaki guda biyu, min da'amin na abinci, wa thiyabin da kuma tufafi. Mene masaki kam? Na kwano, wato ƙwarya, babban ƙwarya kenan ko? Ƙwarya babba, kamar a ce daro, daro guda biyu, tunda baka san ƙwarya ba. Daro guda biyu na abinci, wannan kuma na tufafi, duk aka kawo fi sabilillahi. Hatta ra'aitu wajha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yatahallal, ya ce aka dinga kawo sadaka, wannan ya kawo, ya ce har na ga fiskan manzo sama tana kyalli, tana kyalli. Ku duba a can aka ce ta canja, da ya gansu saboda talaucin su fiskansa ta canja, ya shiga damuwa. Amma nan kuwa sai gashi tana kyalli. Dama sabai suka ce in abun farin ciki ya same za ga fiskansa tana kyalli kamar rana. Yace ka annahu muzhaba, kai ka ce fiskan nasa wani dunkulallen zinari ne mai kyalli daga zahab, dunkulallen zinari mai kyalli. Saboda haka manzo sama ya ji daɗi kenan, ana taimakon bayin Allah. Ka duba ba shi ake kawo ba fa, wasu wani daban ake taimako. In kai mutumin kirki ne, ana taimakon bayin Allah miskine, sai ka ji daɗi. Amma wallahi wani mugunta yake musu, baya son ma a ba su, shi bai zai bayar kuma baya son a bayar. Kaga mugu kenan, mugu bai zai albarka ba ai, ba wani albarka da zai a rayuwarsa. Kai baka bayar ba, a bayar din ma ba ka so, kana jin haushi. Kai wani shi kaɗai yake son ya ji daɗi, kowa ya sha wahala, ya zo yana takama wai shine kawai mai jin daɗi. Ai ko Allah zai hana ka jin daɗi, ko da kana da shi sai ya ɗora maka damuwa a zuciyarka wanda za ta hana ka jin wannan daɗi. Ya ce faƙala, to sai manzo sama, faƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sama sai ya ce, to ga hadisin nan, man sanna fil Islami sunnatan hasanatan, duk wanda ya sunnanta sunna mai kyau a musulunci, falahu ajruha, za a bashi ladan aikata wannan sunnan, wa ajru man amila biha min ba'dihi, da kuma ladan wanda ya aiki da wannan sunnan bayansa, min ghairi an yanqusa min ujurihin shay'un, ba tare da wani abu ya tauye daga ladan su wa'incan mutanen ba. To da Allah yanzu wannan bid'a ne ko sunna ne? Kaga manzo sama ne ya ce ayi abun kuma aka yi, sai wani ya koyi da wanda ya abun, sai aka ce to shi ya sunnanta sunna mai kyau. A sai dama sai abun in sunna ne sai ka sunnanta shi, ba wai bid'a ne zaka mai da ita sunna ba. Kai annabin Allah ne da zaka mai da bid'a sunna? Ko abu wanda ba ibada ba ka mai da shi ibada? Ai baka isan ka ba. To kaga aikin alkhairi ne aka yi, wani ya gani ya kwaikwaya, sai aka ce to na farkon ya sunnanta sunna mai kyau, kuma duk wanda suka biyo bayansa in an ba su lada 100 to shi ma za a ba shi lada 100, in lada miliyon shi ma za a ba shi lada miliyon. Mutane ba sa abin nan, ba sa karatun alqur'ani, sai ka zo kana yi wani ya kwaikwaye ka, kaga sunna ne. Ba sa yin abin nan rakatul fajr ko kuma rawatib, Ko kuma ba sa ainihin wa'azi ko karantar da al'umma, kai wani ya kwaikwaye ka, da makamantan irin duk wani aikin alkhairi. Ba sa son sadaka kana yi, ko ba sa fidda zakka, sai ka zo kana yin ta a bayyane a ba wannan, sai wani shi ma ya ce kai a sai ina yin kuskure, shi ma ya kama yi. Ka sunnanta sunna mai kyau, amma kai ka shar'anta sunnan? Allah shi ya shar'anta ta, manzal sama ya shar'anta ta. Saboda haka kenan ba wai wanda ya shar'anta sunna ba, wanda ya sunnanta sunna. Me sunnanta sunna? Ya al'adantar da sunna, don sunna ma'anarsa shine al'ada. In baka iya larabci ba sai ka je a koya maka. Amma da cewa aka yi man ikhtara'a sunnatan hasanatan, wanda ya kirkiro sunna mai kyau, to kaga sai ya zama kirkirowa ake nufi. Amma man sanna aka ce, in an ce wata ya sunnanta abu ba ya kirkiro shi ba ne, ya sa abun ya zama al'ada, yau da gobe ana yin sa, yau da gobe ana yin sa. Shi yasa Imam Malik ya ce man ikhtara'a bid'atan yaraha hasanatan faqad idda'a anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khana risala. Duk wanda ya kirkiri bid'a ya ce wai bid'a ne mai kyau, to yana da awan manzo Allah sama ya ha'inci Allah wajen isar da manzonci. Saboda Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, an cika muku addini. Yace wa ma lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dinan. Duk abin da bai zama addini a wancan lokacin ba, a yanzu bai zai zama ba. To kaga kenan ba wai kirkiro sunna ba, sunnanta sunna shine aiki da sunnan kenan. In kaga dama zaka ce faman sanna man sanna fil Islami sunnatan hasanatan, duk wanda ya aiki da sunna mai kyau a musulunci, falahu ajruha, yana da ladanta. Dama abun sunna ne sai kai aiki da ita, sai wani kuma ya gani. To shi yasa in an ce sunnantawan kayi ne har wani ya kwaikwaye ka, abu ne mai kyau kai shi wani ya kwaikwaye ka, shine ka sunnanta shi kenan. Shi yasa ba a ce man amila fil Islami sunnatan hasanatan, a wanda ya sunnanta sunna mai kyau, wato abun da ya zo a addini ka sai kai ka yi shi aka gani, to shikenan ya zama kana da ladanka da ladan wanda ya al'adanta wata hanya mai kyau wanda musulunci ya zo da ita, za a ba shi lada da ladan wanda ya aiki da shi. To haka ne kishiyan wannan, wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan, dukkan wanda ya sunnanta sunnatan sayyi'atan, mummunan sunna fil Islami a musulunci, kana alaihi wizruha, alhakin wannan sunnan da ya aikatan yana kansa, wannan mummunar aikin kenan, mummunan sunna. Wa wizru man amila biha, da kuma alhakin dukkan wanda ya aiki da ita min ba'dihi, bayansa, ko bayan ya mutu ne, in dai shi ne ya kawo wannan sabon Allah mutane suka yi koyi da shi suke yi, za a dinga bashi, zai rubuta masa wannan alhakin, min ghairi an yanqusa min awzarihi shay'un, ba tare da wani abu ya tauye na zunubansu ba. Su ma za a ba su zunubansu, kuma sannan za a baka laifin kwatankwacin yadda za a ba su. Wato ba wai su sun tsira ba ne wai tunda shi ya kirkiro abun shikenan kawai alhaki yana kansa ba, ina, su ma alhaki yana kansu, alhaki yana kansu. To kaga a nan kuma man sanna fi sa sunnatan sayyi'atan kenan, wanda ya al'adantar da wani mummunan aiki a musulunci, za a bashi alhakin aiki da shi, da kuma dukkan in an ba su alhakin miliyan 10, to shi ma za a bashi miliyan 10, iya adadin mutanen da suka aiwatar da wannan aikin. Wato yayi ne aka yi koyi da shi. Kamar wanda ya kirkiro kidnapping misali, kidnapping ai da ba a san shi ba ko, sai wani yayi, sai wannan ma ya ce sai kama yi, sai aka buɗe ƙofa. To dukkan wanda ya na farkon nan yana da alhakin yin, da kuma alhakin dukkan waɗanda suka yi daga baya, amma su ma da nasu alhakin. In da ba su alhaki biliyan ɗaya su 1000 ne, to shi ko za a ba shi alhaki biliyan 1000, ba za a tauye nasu ba, kuma yana nan. Fashi da makami ne, wani ta'addanci ne na kashe musulmi ko menene ka fara yi sai wani ya koyi da kai. Shi yasa zaka ga abun da zaran an fara shi sai kaga ko mutane sun yi mai, sun yi ca ana yin sa. In wannan masifan ta kwanta sai wani ya kirkiro wannan, sai wani ya sunnanta wannan, sai ta tafi ita. Da ana fama da fashi da makami malam kan hanya da gidaje, sai aka kirkiro wani ta'addanci da sunan addini wanda za a je a fasa banki, a fasa me, a je a ɗebi kuɗi. Sai yan fashi suka yi sauƙi, sai suka dinga shiga wancan wurin, suna shiga jama'a da sunan addini. Da aka karya logonsu kuma sai aka kirkiri mai satan shanu, ta'addanci, a je a kwashe shanun mutane a yi menene. Wannan shi ma aka yi maganinsa, sai kuma aka kirkiro kidnapping, garkuwa da mutane. To haka abin yake tafiya. Da duk wanda ya sunnanta kowanne a cikinsu, to duk wanda ya aikata wannan aikin yana da alhaki kwatankwacin nasu. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi.
Imam Nawawi ya fassara wasu kalmomi a nan masu wahala, bari mu bi su a gurguje. Yace qawluhu mushtabin nimari huwa bil jimi, mushtab din ka sashi da jimun, wa ba'da al alifi ya'un muwahhada ko ba'un ne, ba'un muwahhada, bayan alif din akwai ba'un muwahhada mai ɗigo ɗaya. Wan nimaru jam'u namira, jam'i ne na namira, wa hiya kisa'un min sufin mukhattat, shi wani borgo ne ko mayafi min sufin daga gashin tinkiya, shi ake cewa sufun mukhattad wanda aka masa zane. Wa ma'ana mushtabiha ay labisiha qad kharaquha fi ru'usi, sun daura ta sun yayyanka ta fi ru'usihim a kawunansu. Wato sai mutum ya samu mayafi sai ya tsaga, sai ya yi masa wuya kamar wuyan riga, sai ya shigar da wuyansa a ciki. Sai wancan ma haka, sai a samu a yanka masa shi ma, sai a ɗan tsaga wani wuri kamar inda zai soka wuyansa, sai ya soka sauran na lilo, tsirara tsirara suke tafiya kamar ya shara. Mutum ya sa ya shara kawai babu wando a tare da shi. Kun san ya shara ko? Irin mara hannun nan haka, yan riga haka, abin nan mai faɗi wanda ba ta da hannu, to haka suke. To kaga akwai alaman talauci. Yace wal jabu al qada'u, saboda ga aljabu ne aka samu mushtabi. Yace wa minhu qawluhu ta'ala wa Thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad, da samudawa inda suka wato yayyanka manya-manyan duwatsu bilwadi a wadil qura, suka dinga yin gidaje, sunan wuri ne. Ai na hatuhu, ai suka sassake shi, wa qada'u suka yayyanka shi. Wa qawluhu tama'ara huwa bil aini al muhmala, ka rubuta shi da ainun mara ɗigo, ai taghayyara, fiskansa ta canja. Wa qawluhu ra'aytu qaumaini, na ga qaumaini bi fathil kafi, da kafin fataha, wa dammiha, in kaga dama ka mata damma ka ce kumaini, ai subrataini, shine masaki guda biyu. Wa qawluhu ka'annahu mudhhabatun huwa bizalil mu'jama, ka rubuta shi da zalun mai ɗigo, wa fathil ha'i, da yi wa ha'un fataha, wal ba'il muwahhada, da yi wa ba'un mai ɗigo ɗaya, wato ainihin da kuma ba'un mai ɗigo ɗaya shi ma kamar fataha. Qalahu al-qadi Iyad, al-qadi ya faɗe shi wa ghayruhu da waninsa, wato a sharhin Sahih Muslim. Yace wa sahafahu ba'dhum, wasu daga cikin masu riwaya sai suka jirkita wannan kalmar muzhaba ɗin nan, shine tashif, suka canja ta, suka canja mata diguguna da wasali. Faqala, sai ya ce muduhuna, muduhuna, wato kai ka ce fiskansa an sa mata mai tana kyalli kamar wanda ya shafa basilin a fiskansa, daga duhun kenan shi kuma ko wancan daga zahab, wato mai kyalli irin na zinari, shi kuma na muduhana din bizalin bidalin muhmala, ka rubuta shi da dalu mara ɗigo, wa dhammil ha, ha'un ɗin ka mata dhamma, wa bin nun da kuma nunun za ka rubuta shi. Yace wa kaza babadahu al-Humaidi, haka Abdullahi al-Humaidi ya rubuta shi, yayi abun nan ɗinsa, ya masa wasali, maimakon muzhaba sai ce muduhana, saboda a lokacin ba a ɗiguguna ba a wasali, kaga wani zai iya canja shi. Amma malami ne karantar da kai shikenan, ka san yanda ya koya maka. Yace was sahihul mashhur huwa al-awwal, sahihi wanda ya shahara shine na farko a ce muzhaba. Yace wal muradu bihi alal wajhain, abinda ake nufi da shi a duk fiska guda biyun, ko muzhaba ko mudhuna, duk ma'anansa as-safa'u wal istinara. As-safa'u gare gare, wal istinara da haske, fiskansa sai ta gare gare ta zama mai haske, sallallahu alaihi wasallam, saboda abun farin ciki ya same shi ga yadda ake taimakon wato talakawa bayin Allah. Hadisi na gaba, wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala laysa min nafsin tuqtalu zulman illa kana ala ibn adam al-awwali kiflun min damiha li'annahu kana awwala man sanna al-qatla. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Wa an ibn Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala, tabbal manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa min nafsin, babu wani rai tuqtalu da za a kashe zulman saboda zalunci, ba wai yayi ta'addanci ne ba, ba ya kashe wani ba ne, ba wani abu yayi da aka mar da hukuncin kisa ya hau kansa ba, haka kawai aka je a kashe shi zulman don zalunci. Illa kana ala ibn adam al-awwali kiflun min damiha, face dan adam, dan Annabi Adamu na farko shine Kabila, yana da kiflun wani rabo min damiha daga jininta, wato yana daga alhakin zudda wannan jinin. Li'annahu kana awwala man sanna al-qatala, saboda shine farko wanda ya sunnanta kisa.
Wato shine fara yin kisan, sai aka gani ya zama al'ada ana yi. Shi yasa duk wani wanda ya mutu, wanda aka kashe da ta'addanci, to Kabila yana da daidai alhakin da za a ba wanda ya wannan ta'addanci ne. Kabila ya samu matsala ne da Habila. Annabi Adam yana haifan ‘ya'ya tagwaye, Kabila, akwai Kabila da Habila. To shikenan sai suka yi ibada. Wato wasu malamai sun ce idan annabi Adam ya haifi ‘ya'ya guda biyu tagwaye maza, sai ya sake haifan ‘ya'ya guda biyu mata, ko kuma tagwaye namiji da mace da kuma tagwaye mace da namiji, sai a haɗa ɗan uwan wannan da ɗan uwan wannan. A lokacin ba a haramta mutum ya auri ƙanwarsa ko yarsa ba. Shikenan sai a haɗa su aure. To sai shi Ƙabila ‘yar uwarsan ta fi kyau akan ‘yar uwar Habila, sai ya ce shi sai dai a auri ‘yar uwarsa wanda suka zo tare, ‘yar tagwai ɗinsa kenan. Saboda haka shi bai zai yadda ba. To wannan dai yana daga cikin labaran da ba za ka gaskanta ba, za ka karyata ba. To sai suka je suka ce to su yi ibada, wannan ibadan duk wanda aka karɓi ibadansa shine wanda zai auri wannan yarinya din. To amma yin ibadan shi Qur'ani ya tabbatar da shi. To a taƙaice dai sai suka yi ibada. Ibadan da suka yi shine shi Habila da ya tashi sai ya duba a dukiyarsa wanne ne ya fi so, sai ga a dukiyarsa babu wanda ya fi so kamar wani rago mai kyau, sai ya ɗauko shi sai ya ba da shi fi sabilillahi. To alaman an karɓi ibadanka shine wuta ta sauko daga sama ta cinye. Shi kuma Ƙabila sai ya duba dukiyansa da tafi kowace baya-baya, saboda marowaci ne, sai ya duba wani alkama wanda yake mara kyau sai ya ɗauko ya ce shi ya bayar fi sabilillahi. Da wuta ta zo daga sama sai ta ɗauki wannan ragon, sai ba ta ɗauki wannan alkaman ba. Ma'ana an karɓi ibadan Habila ba a karɓi ibadan Ƙabila ba. Fatuqabbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Shikenan daga nan qala la aqtulannak, ya ce zan kashe ka, sai na kashe ka. Hasada sai ya shige shi, sai hasada ya shige shi da sababin haka din. Shi kuma sai ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, ai masu tsoron Allah ne Allah yake karɓan ayyukansu. Amma in kace zaka kashe ni, ni ba zan kashe ka ba. Ka kashe ni din ka tafi da laifin kisa na da kai da kuma laifuffukan ka da kai a baya. Shikenan fatawwa lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin. Shikenan ran sai riya masa ya kashe dan uwansa Habila, sai je kashe shi. Shikenan sai waye gari daga cikin hasararru wanda suka yi hasara. Ya rasa ma yanda zai ya binne shi saboda ba a taba kashe dan adam ba, dan adam bai taba mutuwa ba sai a wannan ranan. Ya rasa ya zai ya binne gawa har Allah ya aiko hankaka kamar yadda Ubangiji ta Allah ya faɗa. Ɗaya suka yi faɗa guda biyu, ɗaya kashe ɗaya, sai wanda ya kashe ya je toni rami da ƙafansa sai ya ɗauko wannan hankakan ya binne. To a nan ne ya ga inda ake binne gawa. Shikenan sai ya ɗauko ɗan uwansa ya yi nadama ya ce to wannan ma hankakan nan ta fi ni basira. Ya yi nadama a kamun da ya zo ya buɗe ya tona rami ya binne ɗan uwansa. To shine wannan kashe Ƙabila ya kashe ɗan uwansa Habila, shi ya fara sunnanta kisa. Sai manzo ya ce to dukkan wanda ya kashe wani da ta'addanci tun daga wannan lokacin har duniya ta tashi, sai Ƙabila ya samu alhaki gwargwado yadda za a ba wannan. Li saboda mai li'annahu kana awwala man sanna al-qatl, saboda shine farko wanda ya sunnanta kisan kai na ta'addanci. To saboda haka idan kayi abu marar kyau ka sunnanta wasu suka ganka kana yi, to ka sani ko ka mutu ana rubuta maka wannan alhaki, domin kai ka sunnanta shi. Shi yasa idan za ka sunnanta, ka sunnanta mai kyau, abinda ka tabbatar shari'a ne, sunna ce ta manzo sama, ka tsaya ka raya ta wani ya gani ya koyi da kai, sai a dinga baka lada ko da bayan ka bar duniya ne. Ubangiji ta ya ƙara mana imani da tsoron Allah, ya tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.